Shafa Labari Shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. A yau muke sake kasancewa tare da ku a cikin sabon littafinmu mai suna Keta Haddi. Littafin marubuciya Asma'u Lamido, wanda Nafi Umati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Karfe 2 na rana agogon Najeriya. Kusan in ce kowannenmu ya san yadda yanayin ranar Juma'a kan kasance da matsanancin zafin rana wanda kan gallaba al'umma a daidai lokacin da ta hudo. Takan zo da wasu sauye-sauye na zafi da rana. To haka wannan Juma'ar ma ta kasance kamar yadda sauran takwarorinta suka kasance. Harabar gurin gaba ɗaya a cakuɗe yake da jama'a, maza da mata, manya da yara. Kowa ka gani sabgar gabansa kawai yake yi. A yayin da masu hada-hadar tafiya masallaci suka miƙa hanya, wasu kuma tuni sun idar suna kan hanyar komawa gida ne. A can wani ɓangaren kuma jami'an tsaro ne guda huɗu ke kai komo jikin wani rubabben gida, hannayensu ɗauke yake da bindigogi da sauran makamai wanda alamu suka nuna dakon wasu suke yi. A daidai wannan lokacin ne Hassu ta ratso unguwan kanta a ƙasa, bakinta ɗauke da addu'o'i, fuskarta gaba ɗaya a burkice yake. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar wa da kanka cewa ba a hayyacinta take ba, don kuwa gaba ɗayanta a sukurkuce take, a yayin da ƙwayar idonta ya zuru-zuru kai ka ce kwana sai amai da zawo. Cike da ƙarfin hali take tafiya a yayin da fuskarta ta sharkaf da zufa kai ka ce ruwa aka kwara mata. Gudu-gudu sauri-sauri take yi, burinta ɗaya ta isa gida, don kuwa ko kaɗan ba ta ƙaunar haɗa ido da kowa, musamman ma 'yan zaman dandalin da ke unguwansu. Kowa dai ya san jigon zaman dandali baya wuce gulma da annamimanci. Ɗayar zuciyar ta katse mata zuzzurfan tunanin da ta faɗa take faɗi mata gwara ma kowa da kowar wake, don kuwa gara kulman kowane gida akan taku masu abubuwan faɗa da yawa. Bata ankara bane sai hawaye da sauri ta sa gefen hijabinta tana gogewa. A haka har ta cimma kwalbatin da za ta ratsa zuwa ainihin ƙofar gidan nasu. Jikinta ya sanyi, zuciyarta kuma ta daina bugawa. Hawayen idonta suka kafe ganin yadda dandazon majalisar suka yi fili fayau babu kowa. Don haka da azama ta sha kwana kada tsautsayi ya rubuta mata wasu su yaɓa mata maganar da bace mata ba. Tana shan kwanan gidansu gaban ta mungun faɗuwa ganin cincirin da aka yi a ƙofar gidan nasu. Gaba ɗaya 'yan zaman dandalin unguwar ne suka yi ma gidan nasu ƙawanya. Lokaci guda kuma kallo ya dawo kanta. Hakan ne ma ya haddasa mata harhaɗewa har kamar za ta ci da baki. Ikon Allah ne kaɗai ya sada ta da ƙofar gidan nasu. Kallo ɗaya tema jami'an tsaron ta sunkuyar da kanta ƙasa, sai hawaye shar wannan na bin wannan. Sam ta kasa kallon ƙofar gidan nasu, inda wasu gardawa maza ke wurgi da duk wani muhimmin abu da ya kwana ya tashi a wannan gida, ciki kuwa har da tsummo karansu na sawa, ruɓaɓɓun akwatunansu na garwa, baƙaƙen tukwanensu na girkinsu, ƙazantattun kwanukansu na cin abinci, kai kaya deran kwacakwam masu kama da ajiyar kutare, kai hatta tsintsiya da abin kwashe shara ba su bari a gidan ba. Suna gamawa suka rambaɗawa ruɓaɓɓiyar ƙofan tafkeken baƙin kwaɗo wanda ya isa ya rinjayi ƙofar gidan inda hali ma ya karya ta. Cikin rurin kuka, Ummi ƙanwar Hassu da bata wuce shekara 9 ba, ta runtumo a guje ta faɗa a jikinta tamkar haɗin baki suka rushe da wani matsanancin kuka. A cikin kukan ne Ummi ke faɗin, "Yaya, kin ga tijarar da mamanmu ta sa aka yi mana ko? Zuciyata ta fara shakka. Anya mama Sa'a ce ta haife mu?" Jin Hassun bata ce komai ba ya ba Ummi damar ci gaba da maganarta. Zuciyata ta fara zargin mama Sa'a ba ita ce mahaifiyarmu ba. Anya uwa mahaifiya wadda ta ɗauki ciki wata 9 da ɗoriya ta wahalar naƙuda Ta shayar za ta zama mai tijara ɗan da ta haifa da uban kanshi haka? Wasu zafafan ƙwalla ne suka zubo ma Hasu shar. Sam bata ko damu ta goge su ba, illa zuba yatsunta biyu ta sa a bakin Ummi tana faɗin, "Kul, kar ki sake shakka Ummi, wallahi Mama Sa'a ita ce mahaifiyarmu, ita ce uwar da ta kawo mu duniya." Ummi ta ƙara rushewa da wani matsanancin kuka tana faɗin, "Ba mu yi dace ba, wannan cin mutuncin har ina, gaskiya na gaji, na gaji da wannan wulaƙancin." Wani yamusasshen tsoho da ke gefe yana sauraron su ya gyaran murya a hankali yake faɗin, "Yaro kenan, lalle na yadda da karin zancen masu hikimar magana da suke faɗin yaro man kaza." Lokaci guda tsohon ya dubi Hasu, zuwa can ya mai da kallon shiga Ummi yana faɗin, "Ko kun san duk abin da Hajiya Sa'adatu ke yi, kuke ganin tijara take muku, gata take nuna muku, musamman ma dai ke." Ya nuna Hasu da yatsan shi na manuniya yana mai zare ido, kai ka ce da ɗiyarsa yake yi. Cike da kuka Hasu ta cire kai tana duban sa, ya ci gaba da faɗin, "Ba za ki gane hakan ba sai nan gaba Hasu, ina jiye miki gaban rayuwarki, don kuwa Hausawa kan ce gaba ta fi baya yawa. Tabbas kina da tarin ƙalubale a rayuwanki. Hasu, ina tausaya miki lokacin da zaki zo kina neman gurin da zaki sa haƙarƙarinki babu. Ina jiye miki lokacin da zaki koka babu mai share miki hawaye. Hasu, ina jiye miki lokacin da zaki waiga babu wanda zaki gani. Ke Hasu, kin kuwa san Ɓaure? Kin san matsayinsa ga mahaifiyarki? To idan baki sani ba, ki tambaye mu, ni ne nan Malam Zubairu. Ina ɗaya daga cikin mutanen da suka tsayu da addu'a don kawai su raba Hajiya Sa'a daga wannan azzalumin mutumin da ya tsaface ta, ya maida rayuwarta sai yadda ya ga daman yi daga ita har ahalinta." Lokaci guda jiri ya fara kwasan Hasu, a tsanake ta fara duban jikinta, don kuwa gani take yi mutumin nan ya san komai a tsakaninta da Ɓaure. Cikin wani gigitaccen ihu, Hassun ta yi kukan kura ta cacime dattijan nan da ya kira kanshi Malam Zubairu. Tana gunji kai ka ce zaki ne, da ƙarfi take faɗin, "Ya aka yi kasan Ɓaure, ina ruwanka da ahalin Ɓaure, me ka sani game da ni da ‘yan uwana har zuwa kan mahaifiyarmu?" Dattijo ya zuru-zuru, idanuwan shi suka kaɗa suka yi jajawur, da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikinsa, amma har a wannan lokacin bata daina surutai ba. Lallai a yau ne ta tabbatar da fanko kawai ake kallon sa a unguwa. A ranar kam ta yi kuka ba don komai ba sai don kasancewar ta ɗiya ga Sa'adatu da kuma wani ɓoyayyen al'amari wanda san bai iya faɗuwa. Hasu ta ɗauki aƙalla mintuna sun kusan 40 kafin zuciyarta ta sassauto. A lokacin ne kuma ta tabbatarwa da kanta wurge-wurgen kayan nan da aka yi musu nafila ne babba fiye da bankaɗo ɓoyayyen sirrinsu wanda take jinjina kunyar da za su sha. Shin idan jama'a suka ji, da wani ido za ta dube su? A daidai lokacin ne kuma ƙananan ƙannin nasu suka rugo a guje suna kukan yunwa a yayin da illahirin jikinsu ya futu-futu, kai ka ce daga toka aka tsamo su. Ummi ce ta ƙarfin halin miƙewa da sauri ta caɓe su, faɗi take yi, "Yaya Hassu, miƙe mu nemi waya mu kira baba." Bata kai ga rufe bakinta ba, Bilkisu ta iso wurin, jikinta sanye da kayan makaranta, a yayin da idanuwanta suka yi jajawur. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da ta ci kuka ta ƙoshi. Kunnenta maƙale yake da waya, ga alamu a cikin zafi take maganar. Idan muka yi la'akari da yadda take jin sunan Sa'ar, babu ko sakayawa, cike da tsawa ta matse kan wayar a kunnenta tana faɗin, "Ina fatan za ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Tunda kin yi abin da kike so, mun gode ƙwarai, daman abin da ya sa na kira ki kenan." Ta katse wayar sannan ta iso inda Hassun take tsaye tana goge ƙwalla. Ummi ta ɗaga kai suka haɗa ido da Bilkisu. Lokaci guda ta fashe da wani sabon kuka tana faɗin, "Zan shiga duniya, wallahi ba zan ci gaba da zaman tijara irin wannan ba." Bilkisu ta face majina tana faɗin, "Dan ma baki ji abin da take cewa ba?" Gaba ɗaya suka bi fuskan Bilkisu da kallo mai cike da ƙosawa. Bilkisu ta ci gaba da faɗin, "Ta ce wai kaɗan ma muka gani kenan." Ummi ta burkice tana faɗin, "Me kuma za ta mana wanda ya wuce wannan? Ai ta riga ta gama yin koma menene, ita ce dai za ta saurari sakamakonta." A hankali har suke girgiza kanta.
Bilkisu ta amshe da faɗin, lokaci yayi da za ta ƙyale mu ta harkanta mu ma mu yi namu. Haba, gaskiya mama ta daɗe tana gasa mana aya a hannu. Bisa wani dalili haka? Hassu ta goge ƙwallar da ta kasa tsaidawa ta ce, ko kun san jiya kotu ta aiko da sammaci? Ranar Talatan nan za ta fara shari'a da baba. Gaba ɗayansu suka yi tsit, babu wanda ya sake cewa komai, illa kallon kallo wanda ke nuni da kiɗimewarsa a zahiri. Sun ci kuka har sun ba uku lada. Ƙarshe dai dole ƙananan ƙannin nasu suka ɗauko kwano zuwa gida-gida suna bara. Wannan kam ba sabon abu ba ne a gare su. Ummi ta dafa kafaɗan Bilkisu. Zuwa can sai ta ce, anya zan iya gafarta wa mama kuwa? A daidai lokacin kuma ta ce, kul kan in ƙara jin magana makamarciyan wannan daga bakinki, ba ki da hankali ne halan ko? Ku tashi mu je mu yi sallah mu ci abinci. Yanzun nan dawowa ta kenan daga Karkasara, Samira ke mayar da min yadda aka yi. Haƙuri dai za ku yi, don a wannan karan maman ku gata take nuna muku. Hassu ta ja hanci alamar ta ci kuka ta ƙoshi ta ce, a'a maman Maryam, kada mu haka da ke, wallahi babu abin da mama ke so da mu illa tijara. Maman Maryam ta yi saurin katse Hassu da faɗin, yi min shiru kawai, ko ma menene manufar Sa'adatu? A wannan karan kam ban ga laifinta ba, ko me ta yi ko take kan yi, tana yin sa ne saboda jin daɗin ku. So take yi ta nema muku madafa, musamman ma dai ke Hassu, gwara kowa ma da kanki. Kin san Bahaushe kan ce idan an bi ta daka daga na ƙurya kan sha kashi, don haka ki kula da kyau. Hassu ta ja nauyin ajiyar zuciya lokaci guda kuma ta sadda kai, tana jin maman Maryam tana ta surutai, amma ta kasa ta da kai balle ma ta ce wani abu. A haka dai har suka ƙarasa gidan su maman Maryam ɗin wanda suke makwabta. Maman Maryam mace ce mai kirki da sanin ya kamata, ko da suka isa gidan kai tsaye bakin tanki suka wuce suka ɗauro alola. Kafin su idar da sallan tuni Samira ta gama jera musu kulolin abinci a gefe, ga jog ɗin ruwa mai sanyi. Suna idar da sallah, Ummi ta zumbur ta miƙe tana faɗin, yaya Hasu, su Khalid fa ba su dawo ba. Gaba ɗaya har da Bilkisu suka miƙe a yayin da Bilkisu ke faɗin, ya subhanallahi. Hassu bata ce komai ba illa bin bayansu da take yi, hannunta riƙe da tasbaha, ga alamu dai hailala take yi. Hawaye suka kwaranyo a idanuwan Bilkisu, da ƙarfi take faɗin, na yi tir haɗi da Allah wadai da fitowa ta daga tsatson sa'a, karuwa kawai. Ko kafin ta kai ƙarshen kalamanta tuni maman Maryam ta kifa mata wani irin mari sai da ta kifa ƙasa. Gaba ɗaya daga Hassun har Ummin babu wanda bai tsorata ba. A yayin da ita maman Maryam ɗin ta hau masifa, kai ka ce ta uwar aka taɓo. Da ƙarfi take faɗin, sakarya maras mutunci, duk da na daɗe da sanin baki da ɗa'a, amma ban san abin naki ya kai makura haka ba, ya shallake kan jama'ar gari da makwabta zuwa iyayenki, iyayen ma uwa, mace wanda babu tamkarta, sha-sha-sha kawai wanda bata san ciwon kanta ba. Shin na ji Sa'adatu karuwa ce, shi kuma baban naku menene? To buɗe kunnenki da kyau ki ji ni, ko kya ji daɗin sharhi a kai. Babanku ya fi mamanku mungun hali, sharrin shi ya fi na mamanku, ko dan shi ba ku san nashi ba ne? To karkaɗe kunnuwanki da kyau tunda tone-tone kike so. Ke mu koma daga ciki in buɗe muku faifan garmahon ɓaure, ku kuma ku buɗe min na Sa'adatu mu ga wanda za a kwashe. Da sauri Hassu ta ɗago kai tana faɗin, a'a maman Maryam, kada mu yi haka da ke. Lokaci guda wani matsanancin kuka ya kubce mata. A cikin kukan ne ma take faɗin, ki rufa mana asiri don Allah da darajar manzansa. Maman Maryam ta ja dogon tsaki tana faɗin, kina ƙaryar rashin hankali ne Hassu. Ki bar ni in faɗa musu gaskiyar da kullum kike ƙoƙarin ɓoyewa. Hassu ta hau girgiza kai, ƙwalla na fita daga idanuwanta. Cikin ƙarfin hali ta ce mata, kar mu yi haka da ke, ki sakaya wannan sirrin wanda faɗar shi ba shi da wani amfani. Har ila yau ki duba girman alkawarin da kika ɗauka na ba za ki faɗa wa kowa ba. Ruɗewar da Hassin ta yi ne ya sa maman Maryam sassautowa daga dogon fushin da ta ɗauka. Ta ce, amma ke me yasa kike aiki da rashin hankali ne? Anya kin san ciwon kanki kuwa? Kin san abin da kike yi? Gaskiya kina da gyara a rayuwarki, wallahi azim ki farka idan ma barci kike yi. Ki sani uwa dai uwa ce.
Don annabin tsira sallallahu alaihi wasallam da kanshi sai da ya faɗi uwa a bi ta har sau uku kafin ya ambaci uba. Tukuna ma tsaya Hassu, na ji ɓaure ya haifi Bilkisu da Ummi. Ke haihuwarki yayi da har kike neman tijara mahaifiyarki akan mijinta? Na ji su Bilkisu na neman kare martabar ɓaure a matsayin shi na mahaifinsu. Ke fa a matsayin me kike ƙoƙarin kare shi? Mutumin da ya cutar da ke da mahaifiyarki. Hassu dai ta yi shiru bata ƙara cewa komai ba. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki shiru, babu wanda ya ƙara cewa komai. Sai can Ummi ta katse shirin da faɗin, ko da aka ce a yi biyayya nakan ji malamai na cewa in bai saɓa wa Ubangiji ba. Maman Maryam ta ce, eh haka ne, amma ku faɗa min abin da Sa'a ta yi na saɓo wanda shari'a ta haramta ku yi mata biyayya a kai. A wannan karan kam gaba ɗaya suka ɗago kai suna mata wani irin duba mai nuna alamun ta sani amma tana ƙoƙarin take sanin. Ita da kanta ta katse su da faɗin, ku nake sauraro. Hasu ta bi su Ummi da wani irin kallo na tsawatarwa mai kuma nuni da alamun ba ta son ta ƙara jin muryan kowannensu, don haka ɗakin ya ci gaba da ɗaukan shiru. Yau Talata, misalin ƙarfe 11 na safe, kotun ta cika maƙil da al'umma maza da mata. Ƙarar farko da mai karantowa ya fara na Hauwa'u ne wanda ta kawo mijinta kan dukanta da yake yi. Gashi babu cin safe rana ballantana na dare. Ƙara ta biyu kuma wani matashi ne ɗan shekara 45 zuwa da bakwai yake ƙaran wani dattijo ɗan shekara 80 kan zargin aikata fyaɗe da ya yi ga 'yar shi 'yar shekara 3. A can gabas kuma da kotun ɓaure ne da shi da tawagarsa, daga can gefe kuma Hassu, Ummi, Bilkisu ne zaune daga kuɗin kotun. Suna kallon yadda Sa'adatu da gogaggun ƙawayenta suka ratso cikin kotun. Gaba ɗaya ta tafi da hankalin jama'ar da ke ciki. Idanuwan Sa'adatu ƙyar babu kunya ballantana tsoron Allah. Shigar jikinta da ƙawayenta da ta shigo da su kotun kaɗai ya isa ya bayyana su ko su wane ne. Kallo ɗaya Hassun tema mahaifiyar tata ta sadda kanta ƙasa. Babu shakka ko tantama Sa'adatu ta yi tuban muzuru ne, ta kuma koma ruwa tsindin. Ana fara karanto ƙarar Sa'adatu, Hassu ta carab ta miƙe, zuciyarta na ta farfasa, idanuwanta na gani dishi-dishi a yayin da jiri yake talayi da ita. Lokaci guda kuma kanta ya mummunan sarawa tamkar zai fashe gida biyu. Da ƙyar ta daddafa bango ta yi tsayuwar mintuna aƙalla guda biyu, sannan ta fara tafiya. Zuwa can kuma ta ji an dafa mata kafaɗa. Da sauri da sauri ta juyo suka yi ido biyu da ƙanwarta Ummi. Ko kafin ta ce wani abu, Bilkisu ta zo tana sharar ƙwalla wanda kallo ɗaya suka yi wa junansu suka fashe da kuka. Zuwa can Ummi ta ajiyar zuciya cikin murya ƙasa-ƙasa take faɗin, yaya, ina kuma za ki tafi ne? Bilkisu dai bata iya magana ba, illa kama hannayen Hassu da ta yi ta riƙe shi tamau, kai ka ce ƙwace Hassun za a yi. Hassu ta numfasa cikin murya mai rauni take faɗin, ku je ku zauna, wani ɗan abu zan yi ina dawowa yanzun nan. Bilkisu ta buɗe baki kenan za ta yi magana, Hassun ta zuba mata idanuwa, nan da nan ta sadda kanta ƙasa. Hakan ya ba Hassu daman saurin ɗaga ƙafa tana ƙoƙarin ficewa. A ranta take faɗin, da in ga wannan ranar gwara in shiga duniya, ko da kuwa hakan na nufin bin makabarta ne da zazuzzuka. Bayan wata guda, duhun dare cike yake da tsoro haɗi da tashin hankali. Dajin ƙato ne na gasken gaske wanda tsananin duhun ya hana ganin ko da tafukan hannu ne. Hassu ce da mahaifiyarta Sa'adatu ke ta faman tseren gudu, irin gudun nan na yada ƙanin wani. Sun yi gudu mai matuƙar yawan gaske, aƙalla na tsawon mintuna 30 da wani abu. Zuwa can Hassu ta ji cak an ɗaga ta sama, tana juyawa ta ido biyu da wani jibgegen mutum, ga tsawo ga ƙiba, kalar farar fatan shi ƙal, yana da kyau a bayyane. A gefen kumatun shi da gefen kuncin shi akwai zane guda bibbiyu. Fuskar mutumin na ɗauke da tsaga takwas ne irin wanda bare-bari ke yi. Cikin 'yan mintuna da basu gaza uku ba, mutumin nan ya fara tiƙar gudu a yayin da ya maƙe Hassun a kafaɗar shi har sai da ya sha gaban Sa'adatu. Lokaci guda kuma ya sa ƙafa ya take ta da ƙarfi.
Ta faɗi rubda ciki. Ya mai da kafceciyar ƙafarsa ta dama ya aza bisa bayanta yana faɗin, munafuka annamimiya, tun ɗazun kike wahalar da yarinyar nan, in ce tun safe take bibiyar ki, amma kike wasa da hankalinta. Zafin darnar da ya mata ne ya sa ta kwala wani gigitaccen ƙara wanda ya sa dajin gaba ɗaya amsawa. Cikin murya mai cike da sarƙaƙiya take faɗin, ka sake ni don Allah. Wallahi wasu tambayoyi ne take damuna da su, ni kuma ban san amsar da zan bata ba. Mutumin nan ya ƙara take bayanta cikin murya mai amsa kuwa yake faɗin, ke kuwa kika san amsar tunda ke ce silar faruwan koma menene. Don haka ba zan taɓa sakin ki ba har sai kin faɗa mata gaskiyar inda kika je kika yo cikinta. Idan kuwa har na sake ki, ki tabbata ina biye da ku, da zaran na ga za ki ɓace mata zan jawo ki. Sa'adatu ta ware murya ta kwatsawa mutumin nan tsawa tare da faɗin, na daɗe da bata wannan amsar fa. Hafsatu. Mutumin nan ya ja sunan Hassun da ƙarfi ba tare da ya jira amsawarta ba, ya ci gaba da faɗin, da gaske ne ta baki amsoshin tambayoyinki? Ta ce eh ta bani, amma ba su gamsar da ni ba, don kuwa maza biyun da ta nuna min a matsayinsu na mahaifana, ni kuma ko a tarihin baya ban taɓa gani ko jin inda maza biyu suka haɗu suka haifar da ɗa guda ɗaya ba. Har suna gama jawabin nan kawai sai ta ga dogon mutumin nan ya sa ƙafafuwansa duka biyun ya take bayan Sa'adatu yana faɗin, ko ki faɗa mata inda kika yo cikinta ko kuma in mutsitsike ki kowa ma ya huta. Cikin wahalalliyar murya Sa'an ke faɗin, Hasiya ce kamar kowa, yanda kake da uba haka ita ma take da shi, don haka ka sake ni in kama gabana. A hankali mutumin nan ya dire Hassan a ƙasa, lokaci guda kuma ya sauka daga kan bayan Sa'adatu yana faɗin, bari in barki da ita mu gani. Ya juya ya dubi Hassu cike da fara'a yana faɗin, maza bi ta duk inda ta shiga, ni kuma ina biye da ku. Haka suka ci gaba da tsere a wannan tafkeken dajin da bai da ƙarshe. A lokacin kam Hasu ba ta da wani buri da ya wuce ta sha gaban Sa'adatu, amma ina, a maimakon hakan ma sai ji ta yi kamar ana maida ta baya, a yayin da duk taki guda take ganin fuskan mutumin nan na binta da murmushi mai alamar ƙarfafa gwiwa. A daidai nan ne ta farka cike da tsoro mai tsanani. Lokaci guda ta fara jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, don kuwa a 'yan kwanakin nan tana yawan mafarke-mafarke makamantan hakan. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da halin baƙin ciki take, gaba ɗaya idanuwanta sun koɗe sun kuma jeme, alamun sun ci kuka har sun ba wa uku lada. Kayan jikinta kaɗai sun isa misali, don kuwa sun fita daga hayyacinsu. Ta yi bucu-bucu gaba ɗaya ba ka shaida ta. Haƙoranta sun yi jajawur. Ƙarara ya nuna ta manta rabanta da ta sa musu gawayi balle wani abu wai shi makilin. Hasu ta daɗe ƙwarai cikin wannan mummunan halin da ƙunci da baƙin ciki marar misaltuwa. A taƙaice, tun bayan barowarta kotu har kawo tsayin wata na gaba, Hasu bata taɓa kwana a cikin ɗaki mai rufi ba. A koda yaushe tana biye-biyen kango, bola, gefen bishiya, ƙarƙashin gada, filayen makarantu da dai sauran gurare masu kama da hakan. A kullum dai addu'arta Allah ya kawo mata ƙarshen wannan musibar, idan kuma ba ta da ƙarshe Allah ya san yadda zai yi da ragowar rayuwarta. Daga gabas maso yamma jama'a ne ke ta kai kawo, kai idan baka sani ba ka ce Safa da Marwa suke yi, a yayin da duk wani wanda zai shige za ka tadda gaba ɗaya hankalinsa na bisa kan Hasu ne, ba don komai ba sai don yanayinta da kuma suturar da ke jikinta. Ta yamutse gaba ɗaya ta fice daga cikin hayyacinta, yanda babu ta yadda za ka ganta ka ce mai cikakkiyar hankali ce. Kallo ɗaya za ka yi mata ka amince ma ranka Hasu tantiriyar mahaukaciya ce. Na san da yawan masu biye da ni za su sha mamakin yadda Hassun ta baro gatanta suturanta ta dawo titi ta zauna a titin ma a tsakiyar bola. Ta kuma gwammace da ta mutu a haka. To Bahaushe dai kan ce abin da ya koro ɓera daga rami ya faɗa wuta, abin da ya gani ya fi wutar zafi. Kamar kullum yau ma akan idanuwanta alfijir ya keto, akan kunnuwanta aka yi kiraye-kirayen sallar asubahi na farko har izuwa lokacin da aka tada kabbara.
Asuba ta shige sai kuma ta gobe, gari ya yi sha haske ya bayyana, zuwa wani lokaci sai ɓullowar rana. A haka har mutane suka fara hada-hadar kasuwancinsu, ma'aikata kuma na ƙoƙarin isowa ofisoshinsu. Azahar ta kawo jiki, ba a jima ba la'asar ta shuɗe, har zuwa faɗuwar rana, lokacin ne kuma duhu ya fara kawo jiki. Don haka wata da taurari suka fara bayyana don haska duniya. Haside na zaune tana kallon ikon Allah, a lokacin ne kuma ta tabbatar wa kanta zamanta a wannan guri ba ƙaramin imani ya ƙara mata ba. Tabbas ta ƙara amincewa da cewa duk wasu halittu da Allah ya ƙaga a doron ƙasa ayoyi ne, ciki kuwa har da ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana. A ranta take faɗin, idan ajali ya riske ni a haka, me zan ce da Ubangiji na? Lalle ni Hasu na tabbata mayodariya. Hawaye suka gangaro daga kwarmin idanuwanta, da ƙarfi take faɗin, na tabbata asararriya, tunda har na rayu tsawon lokaci ina yaudaran Ubangijina wanda ya halicce ni. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda rayuwar Hasu zai kasance cikin wannan littafi na Keta Haddi, sai idan mai sauraro ya biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi Umati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Husaina Hassan Suleiman. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar